Mata ba sa samun kula sosai. Maza su yi haƙuri, dole mu faɗi gaskiya. Yawancin mata ba sa samun kula sosai. Menene kula? Yawancin miji baya ɗaukar matarsa ya ce. Shi kawai yana ɗaukar ta kamar abokiyar dambansa ko abokiyar karansa. Amma kamata in ka auro matarka ka ɗauke ta ƴan ƴarka. Ai haka Annabi ya ce, rifkan bil qawarir, tausaya wannan ɗan tangaran ɗin da ka kawo. To ƙalubalen da suke fuskanta babba shine yawancin maza suna neman su yi gogayya da su ko su nemi buga da su. Abin nufi shine da an ɗan samu ɗan wani mistake daga gurin mace, to shi kuma zai fara gwale ta ko ya fara disga ta ko ya fara nuna cewa aure na ma zan yi. Wanda kullum ina faɗa cewa ba maslaha ba ce don ka samu tabargazuzin mace bata iya abubuwa da yawa ba, ka ce wai za ka yi punishing ɗinta da wai za ka yi aure, shirme ka yi. Kamata ka kama ta, ka riƙe ta, ka nemi ma'iya abun nan. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ka kai ta a gyara ma ita, a nusar da hankalinta ta dawo. In ma za ka yi aurenka, to ka yi aure lokacin da ta san wace ce ita. To babban ƙalubalenmu, maza suna yawan ɗaukar zafi akan mata. Idan ku zama ka ɗau zafi akan mace, to ta shiga ƙalubale mai girma, saboda ba ta da wani. Kai ne ubanta, kai ne uwarta, kai ne rayuwarta, kai ne ci komanta.